Kuma da masu sauraron su kuma ga Mustapha Adam ya shigo tare da labaran duniya da dumi su.
Labarun duniya da farko ga kanunsu. An kashe wani sojan mamayar haramtaccen ƙasar Isra'ila a yankin Nablus na Falasɗinu. Ministan harkokin wajen Jamhuriyar Musulunci ta Iran ya ce ƙungiyar 'yan baruwanmu za ta iya yin tasiri mai girma a siyasar ƙasa da ƙasa. A Demokradiyyar Congo, akalla mutane takwas ne aka kashe a wani hari da aka kai a Kivu ta Arewa. To yanzu sai a gyara zama domin a ji cikakkun labarun. An kashe wani sojan mamaye haramtacciyar ƙasar Isra'ila guda ɗaya a yankin Nablus. Kafafen watsa labarun haramtacciyar ƙasar Isra'ila sun ambaci cewa an kai wani hari a kusa da matsugunin Yahuda 'yan share wuri zauna na Kedumim, da hakan ya yi sanadiyar halakar soja ɗaya da kuma jikkata wani. An kai hari a kan sojan ne na haramtacciyar ƙasar Isra'ila a bakin ƙofar shiga cikin sansanin 'yan share wuri zauna ɗin da yake a yammacin kogin Jordan. A sansanin 'yan share wuri zauna na Kedumim ɗin ne dai ministan kuɗi na haramtacciyar ƙasar Isra'ila Bezalel Smotrich ke rayuwa a ciki. Ƙungiyoyin Falasɗinawa na gwagwarmaya da dama sun yi jinjina ga maharan. Ƙungiyoyin gwagwarmaya na Falasɗinawa sun yi jinjina ga maharin wanda ya yi shahada, tare da bayyana hakan a matsayin ɗaukar fansa a kan laifuka da kuma ta'addancin da sojojin haramtaccen ƙasar Isra'ila suka tafka a kan Falasɗinawa a garin Jenin. Ƙungiyar Hezbollah ta ƙasar Labanan ta bayyana abin da haramtaccen ƙasar Isra'ila take yi a garin Gajar da cewa yana da matuƙar hatsari. A wani bayani da ƙungiyar ta Hezbollah ta fitar a Alhamis ɗin nan, ta bayyana cewa da akwai hatsari babba a matakan da 'yan sahiyoniya suka ɗauka a yankin arewacin garin Gajar da ke kan iyaka, wanda kuma mallakin ƙasar Labanan ne, kamar yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta amince da hakan da babu tantama a kai. Matakan da 'yan sahiyoniyar suka ɗauka ya haɗa da kafa shinge na waya da yin katanga ta siminti zagaye da garin, da hakan ya raba garin zuwa gida biyu da kuma killace shi ta ɓangaren Labanan, sannan da buɗe kafar da 'yan sahiyoniya za su riƙa shiga ta ɓangaren Falasɗinu da ke ƙarƙashin mamaya. Bayanin na Hezbollah ya kuma ce ɗaukar mataki irin wannan yana da hatsarin gaske domin mamaya ce cikakkiya ga ƙasar Labanan da kuma amfani da ƙarfin bindiga domin tilasta wani yanayi, ba wai wasu matakai ne irin waɗanda aka saba ɗauka a baya ba. A ƙarshe, ƙungiyar ta Hezbollah ta yi kira ga gwamnati da al'ummar Labanan da sun kura domin hana tabbatar da wani sabon mamaya. To kuna ta da Radio VOH Hausa da ke ƙarƙashin Hausa TV daga nan Tehran. Ministan harkokin wajen Jamhuriyar Musulunci ta Iran ya ce ƙungiyar 'yan baruwanmu za ta yi yin tasiri mai girma a siyasar ƙasa da ƙasa. Ministan harkokin wajen Iran ɗin Amir Hussein Abdullahian ya bayyana cewa ƙungiyar 'yan baruwanmu za ta iya ɗinke barkar take tsakanin mambobinta, sannan kuma ta iya samar da daidaito da manyan ƙasashe. Ministan harkokin wajen na Iran ya rubuta wata makala a cikin kafin watsa labarun Iran, inda a cike bayyana muhimmancin rawar da ƙungiyar ta ƙasashen 'yan baruwanmu za ta iya takawa a fagen siyasar duniya a wannan lokacin. Har ila yau, Abdullahian ya ce ƙungiyar, wacce ita ce mafi girma a duniya idan aka cire Majalisar Ɗinkin Duniya, ya zama wajibi a gare ta da ta ƙarfafa zaman lafiya a duniya da kuma tsaro da kuma kawo ƙarshen halayyar gaban kai da wasu ƙasashe suke yi, haka nan rashin tsaro da kuma nuna wariya. Ministan harkokin wajen na Jamhuriyar Musulunci ta Iran ya kuma ce duk da halin da ƙungiyar ta 'yan baruwanmu take ciki a yanzu, tana da damammaki a tare da ita da za ta iya taka rawar da ta dace a duniya. Kasidar ta ministan harkokin wajen na Iran ɗin Ta zo ne a lokacin da aka yi taron ƙungiyar nan ta 'yan baruwanmu a ƙasar Jamhuriyar Azerbaijan mai maƙwabtaka da Iran. Tun a shekara ta 1979 ne dai Iran take mamba a cikin wannan ƙungiyar, kuma take bayar da cikakken goyon baya ga dukkanin matakan da take ɗauka na ci gaban ƙasashen da suke mambobinta. To a yayin wannan taron na ƙungiyar 'yan baruwanmu a ƙasar Azerbaijan, an yi ganawa tsakanin ministocin harkokin wajen Jamhuriyar Musulunci ta Iran da na ƙasar Sudan. Ministan harkokin waje na Iran Hussein Amir Abdullahian ya gana da takwaransa na Sudan Ali Sadiq Ali, da ɓangarorin biyu suka tattauna halin da ake ciki tun bayan da Sudan ɗin ta yanke alakata da Iran a shekaru 7 da suka gabata. Alhamis ɗin nan ne dai 6 ga watan Yuni aka yi ganawar tsakanin ministocin harkokin wajen ƙasashen biyu a birnin Baku na ƙasar Azerbaijan, inda aka yi taron ƙungiyar 'yan baruwanmu. A yayin ganawar, ƙasashen biyu sun bijiro da batun rashin fahimta da ya kai ga ɗaukar matakin da yanke alaƙar diflomasiya, tare da jaddada wajabcin bunƙasa alaƙar siyasa, tattalin arziki tsakanin Tehran da Khartoum. A gefe ɗaya, ministan harkokin wajen na Iran ya kuma gana da takwarorinsa na ƙasashen Kuwaiti, Malaysia, Syria da Iraki a ƙasar ta Azerbaijan. Tun a ranar Laraba ne dai aka buɗe taron, inda shugaban ƙasar Jamhuriyar Azerbaijan Ilham Aliyev ya gabatar da jawabi a ƙarƙashin taken "Jajircewar ƙungiyar 'yan baruwanmu a gaban ƙalubalen take fuskanta". An kammala taron na Baku da maraicen Alhamis, inda aka fitar da bayanin bayan taro. An kafa ƙungiyar 'yan baruwanmu ne dai a shekara ta 1961 a birnin Belgrade na tsohuwar Yugoslavia da ƙasashe 25, amma an waye gari yanzu tana da ƙasashe mambobi da sun kai 118.